To yanzu zan takaita tarihin saboda zai cinye mini lokaci. Suka ce daga nan wannan zuri'an ainihin wannan mata ɗin, zuri'anta, zuri'an ne na so shine daga nan a cikin 'ya'yan da Annabi Salihu ya haifa, a cikin 'ya'yan da annabi waye? A cikin 'ya'yan da Annabi Salihu ya haifa akwai annabi, akwai Yahaya, ba annabi bane, Yahaya. Daga ciki to shi Yahayan nan ya je ya zauna, yana daga cikin ƙabilun, wato suka yi naso ƙabilun Banu Zarwan. Banu Zarwan a garin ƙasan Morocco. Morocco akwai Maghrib. To capital city shine Morocco. Maghrib, ba kuna jin ana cewa Maghrib ba? To Maghrib ai suna da jajayen fata, suna da kuma irin mutane kamar irin Ethiopian nan, su ma suna da jajaye, suna da Larabawa falare, amma su masu tarihi suka ce su ne dai suka rayu irin Barbar ɗin nan, wanda suka watsu suka zo duk waɗansu Larabawan da suke Afirka nan, su suna kiransu Larabawan Barbar, wannan wanda suke karanta Islamic study. Saboda haka sai suka ce to ita wannan daga nan shine aka zo aka samu zuri'an wannan zuri'an Annabi Salihu ɗin, wannan daga wannan sahur ɗin shine aka samu Banu Zarwan. Wannan shine daga cikin wato 'ya'yan zuri'an Yahaya ɗin na ɗayan Annabi Salihu. Ɗaya kun je ɗaya ko? Na biyu suka ce sai aka samu Madaran, ɗansa suna na biyu Madaran. Madaran ɗin shine ƙabilan Madaran wanda yake ƙasan Morocco a yankin wato wanda kuke ji a state ɗin da ake cewa Yusufiya. Duk wanda suke Morocco ku ce musu ina ne ya san state ɗin da ake kiran shi Yusufiya. To wannan Madariya ɗin ɗan jikokin jikokin Annabi Salihu ne, su ne a wurin Madariya ɗin. Kun ji ko? Kai ya ishe ni aka tarihi, na ga ba kwa ganewa.